Barakatu. Lakal hamdu yallahu wa shukuru sarmada. Ahadaita ilaina al-imana minka tafaddula wa anzalta qur'anan wa arsalta ahmada alayhi salatu llahi ma shukuruhu ala. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين, ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka 'yan uwa, kamar yadda aka sani, duk rana mai kama da ta yau mukan haɗu a wannan masallaci mai albarka domin tattauna matsalolin da suka shafi rayuwar addinin Musulunci. Kuma idan ba a manta ba, a rana ce da muke karatun Alkur'ani, kuma alhamdulillahi a rana ita yau mun buɗe karatu, amma Lahadi an haɗa sallah saboda ruwa, don haka ba mu yi karatu ba. A yau za mu ci gaba da inda muka tsaya a karatunmu na ranar Asabar. Idan ba ku manta ba, a karatunmu na ranar Asabar mun fara magana akan ayata 32 a cikin Suratun Najimi, kuma yau za mu ci gaba daga nan insha Allahu. Za mu tashi a faraita man tawalla ko na a da uku.
أفرأيت الذي تولى وأعطى قليلا وأكدى أعنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى.
A nan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana magana ne ga wanda ya juya baya daga barin abin da yake biyayya ga Allah. A faraita alladhi tawalla, baka ganin, ma'ana ka bani labarin wanda ya juya baya. Tawalla bi ma'ana an ta'ati, ya juya baya ya bar biyayya. Idan mun je Suratul Kiyama, za mu sami inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗi ɗabi'ar irin wannan, shine fala saddaka wala salla walakin kazzaba wa tawalla. Guda nawa kenan? Abubuwa huɗu. Na ɗaya, fala saddaka wala salla, baya bayar da sadaka kuma baya sallah, sai dai ya ƙaryata, ya juya baya. Sadaka wani abu ne wanda ya ƙunshi ɓangarorin ibada guda biyu.
Ɓangare na ɗaya shine ibada wacce ta shafi alaƙa tsakanin mutum da mahalicci. Lokacin da ka ɗauki sadaka ka ba wa wani mutum, to a lokacin ka nuna godiya ne ga Allah da bai ajiye ka a matsayin shi ba. Ya kamata ka sani cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana da ikon ya ajiye ka a kowane matsayi. Matuƙar baka da wannan tunani, to imaninka bai cika ba. Dole ka amince cewa ƙasƙantaccen mutumin nan, ta kowace hali, ta kowace hanya ka kalli ƙasƙancin da yake tare da shi, sawa'un na tsufa ne, ya tsufa amma bai yi wa kansa tanadi lokacin yana matashi ba, har ya zama abin tausayi a yau. To kai yanzu kana tunanin in ka tsufa ka kai kaman shi, to wane ne ya baka damar kai ka yi wa kanka tanadi lokacin kana yaro har ka zama baka zama abin tausayi kaman shi ba? Kaga Allah ne ya maka wannan, to sai ka goda Allah a jikin shi. Ko kuma kai matashi ne, baka kai matsayin wannan ba, to sai ka tausaya masa don Allah kada in ka tsufa ya mai da kai irin wannan, domin tanadin naka Allah yana iya rusa shi in ma ka yi tanadin, in kuma baka yi ba yana iya hana ka tanadin. To ɓangare ɗaya na sadaka kenan, gode wa Allah da bai ajiye ka a matsayin da ya ajiye wancan bawan Allah ba. Ɓangare na biyu na sadaka shine abin da ake kira social cohesion, tunanin kyautata zamantakewa na bil'adama. Duk wanda ka ɗauki sadaka ka bashi, yaya zuciyarsa zai ji me? Zai ji daɗi, zai yi farin ciki. Zamantakewar ku, alaƙa ku za ta kyautata. Don haka sadaka take ɗaya daga cikin manya-manyan ibada, wanda kuma a yanayin da muke ciki a yau na damuwar tattalin arziki, kun san ana cikin matsalar matsin tattalin arziki a ƙasa a yanzu. Dama can ana ciki, kuma sai aka zo ana mana maganar subsidy, to sai ya ƙara kawo matsala a ƙasa. Kowa kuma ya yadda cewa akwai damuwa, akwai matsala. Tattalin arziki ya ƙara yin rauni, tsada ta ƙaru a kasuwa, abubuwan saidawa sun tashi, kuɗi sun yi ƙaranci a hannun mutane, abin hawa yana nema ya gagari mutane, masallatai ana kasa sayan man janareto a cikin masallatai. Wani lokaci a yi sallah babu janareto, kaga an samu matsala, babu inji. Duka wannan yanayi ya sa mu daɗa ƙwazo wajen ba da sadaka, tausasawa na ƙasa. In an ce sadaka, kada ka ɗauka sai ka kawo masallaci, kada ka ɗauka sai ka ba wa malam. Wani lokaci na kan kauce wa yin magana akan sadaka saboda kada wani ya yi tunanin cewa ina buƙatan abin hannun shi. A'a, wanda ka fi shi ka taimaka masa. Kuma in an ce wanda ka fi shi, kada ka ce wai wannan sadaka ibada ce ta alhazai, ta masu kuɗi. Sadaka ba ibada ce ta alhazai, ta masu kuɗi kawai ba. A'a, sadaka ibada ce ta wanda yake yana da zuciya, yana da ƙwazon bayarwa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wace irin sadaka ce tafi, sai ya ce juhudul mukilli, ƙoƙarin mai ɗan kaɗan wanda bayi da shi da yawa, Amma sai ya yi ƙoƙari ya iya bayarwa duk da cewa ba yi da shi da yawa. Komai talaucinka, in ka waiwaya a teburin mai shayi da ka je sayan shayi, za ka ga wanda ka fi shi ɗan dama-dama. In ka ce bari in biya maka, zai ji daɗi. In ka je restaurant wajen cin abinci, ka ce bari zan biya maka, ka ga wanda ka fi shi ka biya masa, zai ji daɗi. In ka haɗa kuɗin makaranta na ɗanka da na ɗan wanda ka fi shi dama-dama ka biya masa, zai ji daɗi. In ka zo gidan mai ka cika tanki, ka ga wani ya ce a zuba mishi na 1,000, ka ce a zuba mar na 5,000, zai ji daɗi. ‘Yan uwa, sai mun zama masu tausayin juna, sannan Allah zai tausaya mana. Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wanda yake ƙasa, shi kuma na sama Allah Maɗaukakin Sarki sai ya tausaya muku. Sannan kuma in an yi maganan sadaka, ba ana nufin cewa wato ka zama mai bayarwa ba tare da aunawa ba. Dole wajen bayarwa sai ka auna. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce alyadul ulya khairun wa ahabbu ila Allah min alyadi sufula, hannun da ke sama ya fi wanda yake ƙasa alheri, kuma Allah ya fi son wannan hannun. Da ya karantar da wannan, ya gaya mana ka'ida, ya ce ibda biman ta'ulu, amma ka fara da wanda kake ɗaukan ɗawainiyarsa, iyalanka. First thing shine ka kula da iyalanka tukun, ka ba su basic bukatunsu, abin da suke buƙata na rayuwa ka tabbatar ka ba su: abinci, magani, tufafi, wurin kwana, ilimi. Waɗannan abu kar ka yi wasa a cikin iyalinka a kansu. Abin da ya saura, Alƙur'ani ya ce a nan ake ba da sadaka. An tambaya ma yunfiqun, wa yas'alunaka ma yunfiquna qulil af. Sai ce sun tambayi to me za su dinga bayarwa sadaka, sai ce abin da ya saura. Ma'ana ya saura daga basic, wato a asalin bukatu na tilas, ba wai ya saura ka rasa yadda za ka yi da shi ba. A'a, kullum kana da bukatu, to amma akwai na tilas. To bayan an yi wannan shine ake ba da sadaka. To wanda ya ƙi badawa ko kuma da ya tashi bayarwa yana da ikon ya ba da ₦1,000, sai ya ɗauki kwabo ɗaya sai ya bayar. Ko da yake yanzu ba kwabo ko?
Naira ma ta gagara.
Naira ma yanzu akwai gudan naira kuwa?
Ba ta sayan komai ai.
To kaga matsala kenan. Daga cikin alamomin cewa tattalin arzikinku yana da gwaɓi, akwai cewa kuna da ƙananan kuɗi, kuna iya zuwa kasuwa da su. Shine ake samun coins, silalla. In an same su, to tattalin arziki alama ce ta cewa yana da gwaɓi. Kun san arha ita ce alaman tattalin arziki. Babban alaman tattalin arziki shine ya zama babu inflation, babu tashin gwauron zaɓin farashi. Amma yanzu in kana so ka gane halin da Najeriya take ciki, don Allah je ka sai TomTom ko wani abun da ya kama da shi, farashin za ka ga ya canja fiye da yadda ka sani da. Sannan in ka duba quantity ɗin, an rage, ya ragu. In ba haka ba, masana'antu za su durkushe. Abin fa ya wuce duk inda kuke tsammani. Ko da ike suna cewa nan gaba kaɗan za mu ji daɗi. To Allah ya sa. Optimism yana da kyau, fata na gari lamiri ne, yana da kyau. Amma wane shiri kuka yi na samar da jin daɗin? Wasu da suke ta magana sun ce in kana so ka gane za a ji daɗi gaba ko ba za a ji daɗi ba, ka duba ministocin da aka kawo. To.
To ni ban san me ma'auninsa akan ministocin ba, amma na ga ana ta kokawa. To abin da nake fata shine waɗanda aka kawo ɗin to su yi ƙoƙari su cancanci yabo, ko da da ba su da shi a baya, to yanzu su yi ƙoƙari su cancanci yabo. Su kuma majalisa da za su tantance, to bari mu ga me za a yi. Allah dai ya taimake mu. Amma dai babban abu shine kada ka ba da kaɗan kana da ikon ba da mai yawa, musamman a wannan yanayi, kuma ka fara da iyalanka. Wa a'ata qalilan, kuma ya ba da kaɗan, wa akda, ya kuma ɓata rai, ya murtuke. Abdullahi ɗan Abbas yana ganin kaman wannan ya ba da kaɗan ɗin yana komawa kan farkon ibada tukun, ya ƙi yin biyayya da yawa, ya yi kaɗan. Haka almajirinsa Mujahid ya faɗa, haka kuma Sa'id ibn Jubair da Ikrima da Qatada da dama daga cikin malamai ma sun faɗi haka. Amma Ikrima da Sa'id wato sun yi magana akan akwai misalin da za a bayar, kamar mutane ne suke tona rijiya, amma a cikin tonan sai suka samu dutse wanda zai hana su ci gaba da tonan rijiya. To sai su ce aka daina, mun samu tarnaki. To shine ma'anan wa a'ta qalilan wa akda, ya ɓata rai. To sai yana ganin ma cewa nan gaba ma ai abin da yasa ya hana, nan gaba zai samu talauci ne, shi yana ma ga tsoron talauci ne. To shine Allah ya ce a indahu ilmul gaibi.
عنده علم الغيب فهو يرى.
A indahu ilmul gaibi, shi wannan wanda ya hana, ya ƙi yin kyakkyawan aiki, ya ƙi taimakawa mabukata, shin yana da ilimin gaibi ne cewa idan ya bayar zai talauce? Yana da ilimin cewa gobe ba zai samu ba? Yana da ilimin cewa Allah zai hana shi, Allah ba zai rama mishi ba, ba zai biya, ba zai mar albarka ya bashi a gaba ba? Mala'iku biyu fa Allah ya halitta musamman domin ibadar sadaka. Na ɗaya yana addu'a kullum ma wanda duk ya kashe dukiya, Allahumma ati mumfikan khalafan. Yana cewa Allah ka ba wa wanda yake ba da dukiyarsa ragowa. Yana ɗayan kuma yana cewa Allahumma ati mumsikan talafan, Allah ka ba wa wanda ya hana ya riƙe, ka ba shi talauci, ka ba shi asara, ka kawo masa asara a dukiyar shi. Shi yasa ka ga hatta bala'i da yake samun dukiyoyi yana da alaƙa da rashin taimakawa al'umma, yana da alaƙa. Kaga shagonka ya kama wuta, kaga kasuwa ta ƙone, kaga an yi asara, mota ta yi kuli-kuli da dukiyar da ka sa a cikinta, kaza da kaza, yana da alama da rashin taimakawa al'umma. Sannan akwai wata alama da za ta nuna kuna yin sadaka, kuna kyauta, kuna tausayawa na ƙasa, ko kwa ba kwa yi. Akwai wata alama. Mecece wannan alamar? Yawan masu roƙo. Idan ka ga masu roƙo sun yawaita, to marowata sun yi yawa ne. Misali, waɗannan masu bara da suka yi yawa a cikinmu, ku lura in ana maganan bara kar ka kawo maganar karatu a ciki. Mabarata da muke da su ba su da alaƙa ta kai tsaye da ilimin Alƙur'ani. Ana iya yin karatun Alƙur'ani ba a yi bara ba. Kuma wallahi azim idan ba mu magance bara ba, to muna zaune fa akan time bomb.
Hatta wannan ta'addanci da kaga yana yawaita, wallahi idan ba mu kame hannun matasa, yara ƙanana da muke aihuwarsu, muke barinsu a wajen karatu, muke barinsu a wajen makaranta, ba sa karatu, suna yawo suna barace-barace. Mafi yawan masu barace-baracen nan ma ba karatun Allah suke yi ba. Domin me yasa zaka ga awowin da ake karatun Alkur'ani zaka ga mabarata a hanya? Dole fa sai mun tashi tsaye mun magance barace-baracen nan. Ba shi kadai ba, hatta waɗannan ƙananan yara da suke zuwa cirani, ko babu? Akwai ko babu? Akwai. Yaran da suke school age ne, yaran da suka kai su yi karatu ne, amma ga sunan suna yawo da akwatin shushaina, suna tura wulbaro, suna tallan fiyo wata, suna share screen ɗin mota a kan junction, suna kaza da kaza da kaza. Abun bakin ciki shine har sai ka ga wani yana tsince-tsince a bola. Kuma ka dube shi zaka ga yaro ne da ya kamata a ce yana sakandare ko yana jami'a. Kuma ba ma ganin cewa matsala ce wannan. Ko da yake idan kuka yi sakaci da maganganu, miyagun maganganu, wallahi sai sun faru da ku. An taɓa yi a lokacin da aka fara, lokacin da abubuwa suka fara taɓarɓarewa a Najeriya a 80s, aka yi hira da minista a Najeriya, aka tambaye shi aka ce, me yasa ba za ku gyara harkar gwamnati ba? Ana ɓanna da kuɗin ƙasa, kuma ga yunwa tana nema ta shigo ƙasa, a 80s fa. Sai ya ce duk wanda ya ce akwai yunwa a Najeriya ƙarya yake yi, domin shi bai taɓa ganin ɗan Najeriya a bola yana tsintan abinci ba. Lokacin ba a haifi wasu ba a cikin kunan, domin akwai wanda a 1980, kai an haife ka a 1980? Ha? Ban ji ba, ka ji ba a haife shi ba. To an yi wannan maganar a 80s. To yanzu don Allah, inda wannan minista yana da rai, ɗan Najeriya nawa zai gani yana tsintan abinci a bola? Shi yasa ɓanna idan ta ɓullo, to dole a samu ko waɗanda za su dinga magana a kanta, ba sai ta kai bala'in ya kai ƙarshe ba, domin tafiya take yi tana girma. Tun ana cewa yunwa za ta shigo Najeriya, suna cewa ai ba mu ga mai tsintan abinci a bola ba, har aka kawo lokacin da muka fara magana. Ka je ka dubi lokacin da na fara cewa jama'a, shinkafa fa tana gudu. Ka je ka nemo bidiyon shinkafa fa tana gudu. A lokacin da na faɗa ba ta kai 20,000 ba, tana 19,000. Na ce shinkafa na gudu, ina gaya wa 'yan siyasan mu ku tare ta, kar ta je ta jawo mana wani bala'i. Yanzu nan aka siyo min shinkafa dubu talatin da nawa? Da bakwai. Buhu biyu aka siyo min 74,000. Ni abin da na bayar 70,000, na ba su lissafi su kawo min canjin 10,000. Ana zuwa sai aka bani 6,000. Na ce me ya faru? Sai ce wai dubu biyu biyu sun karu a kuɗin buhun shinkafa. Na ce to Allah ya sauke. To yanzu nawa kuke tsammanin shinkafa za ta kai nan da shekara ɗayan da kuke cewa? Don na ga wani daga cikinsu ya ce nan da shekara ɗaya abubuwa za su yi kyau. To Allah ya sa. To amma nawa kuke tsammanin buhun shinkafa nan da shekara ɗaya? Ku tuna fa bala'in nan har ya kai ga jihar Niger a Najeriya ta kafa doka kada a sake fita da abinci, musamman shinkafa, daga jihar. Me alamun wannan? Me alamun wannan? Alamun yunwa ne fa.
Ku tuna kwanan nan Nijar ta kafa doka kada a sake fita da abinci daga Nijar. Ka duba adadin wake da ake shigowa da shi Najeriya daga Nijar. Idan aka tare na Nijar, menene zai faru? Me yasa ba za ku dinga tunanin tsara mana tsare-tsare na yadda za mu samu sauƙi tun kafin ku samu gwamnati ba? Sai damuwa da samun gwamnati. Muna fata Allah ya ba ku ikon ji. Mu muna faɗa ne tun kafin a biya su. Muna cewa ne ku farka, ku farka, ku yi ƙoƙarin yin wani abu don ku fitar da Najeriya daga bala'i, daga jin kunya. Ko da yake yanzu kunya a Najeriya ba wani abu ne. Allah ya sauke. Da haka mu kiyaye mu zama masu bayarwa. Allah ya ce a inda hu ilmul gaibi fa huwa yara. Am lam yunabba
أم لم ينبأ بما في صحف موسى.
Am lam yunabba bima fi suhufi Musa. Koko ba a bashi labarin abin da ke cikin takaddun da aka ba wa Annabi Musa ba ne? Kun ga Alƙur'ani littafi ne da yake karantar da mu mu fahimci hatta saƙon annabawan farko. Ba ce mu karyata Annabi Musa ba, ba ce mu yi faɗa da mabiyansa ba, amma an ce mu ɗauki abin da aka karantar da Annabi Musa ya karantar, mu yi aiki da shi. In su sun kauce, mu nuna musu a'a, ai Annabin Musa ba haka ya ce ba, ga abin da ya ce. Annabi Musa ga abin da ya ce. Yau an gayyace ni wani taro a National Merit House akan yadda za a daidaita, za a yi sulhu tsakanin 'yan ƙasa, a haɗa kai don fuskantar bala'in da yake gabanmu, yadda kowa zai ba da nashi gudunmawa. Da na zo ba da dalili, cikin dalilin da na bayar akwai Matthew chapter 2 verse 12 to 13. Na ba su bayani akan abin da ake faɗa a addinance a cikin littafinsu na idan za ka ba da sadaka, in ka tuna cewa ga ɗan uwanka kuna rigima da shi, to bar magana sadaka, je ka kai babbar sadaka, ka yi sulhu da ɗan uwanka. Addinanmu suna koyar da zaman lafiya, amma wasu sun shigo da manufar ta'addanci cikin addinanmu, suna cewa mu raba kanmu, mu daina yadda da juna, mu faɗa da juna. Ba sa so su gan mu tare. Da sun ga an yi taron a haɗa kai ko a zauna lafiya, sai ka ji sun fara interfaith, interfaith, sai ka yi sakarai. Allah ya sauke. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa.
وإبراهيم الذي وفى.
Wa Ibrahim alladhi waffa, da kuma Annabi Ibrahim da ya cika, ma'ana ya cika abin da aka sa shi, ba ya mutu ba. Ka gane? Ya cika biyayyar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi. Haka Ibnu Jaririn Tabari ya zaɓa cewa ana nufin cikawa, ba mutuwa ba. An fahimta? Domin kalmar tana da ɗaukan maganar wafati, kuma tana ɗaukan maganar cikawa. To anan ana nufin cikawa. Me ya cika? Sai ka koma Bakara, sai ka ɗauko mana kan suminin nan. Wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Yayin da Ubangijinka ya jarabci Annabi Ibrahim da kalmomi, sai ya cika su. To waɗannan kalmomi malamai sun yi ta tattauna me ake nufi, wa'annan kalmomi ne Annabi Ibrahim ya cika. Wasu malamai sai suka kawo maganar su kaciya, su aske abin nan hammata, suka fitira dai da take jikin ɗan adam. Ibnu Kathirin sai ya ce a'a, ku dakata, Ai Alƙur'ani ya gaya mana jarabawa iri-iri da aka wa Annabi Ibrahim ya cika. Annabi Ibrahim, Allah ya jarabce shi da ya ɗauki ɗan shi ya je ya yanka, kuma ya cika. Allah ya jarabce shi da cewa ya ƙaurace wa mutanensa. Allah ya jarabce shi da cewa ya fito ya ƙalubalanci zaluncin mutanensa har aka jefa shi a wuta. Allah ya jarabce shi da abubuwa, su ne Allah ya ce wa Ibrahim allazi waffa. To menene babban abin da ke cikin waɗannan littattafai da ake so ka sani? Ha? Shine Allah ta zira.
ألا تزر وازرة وزر أخرى.
Wato shine abin da yake ciki shine Allah ta ziru waziratun wizra ukura. In ka duba wasu kira'a suna cewa Allah ta zira, wato cewa babu wata rai da za ta ɗauki laifin wata, nauyin da wani laifin da wani ya yi ba a ɗora wa wani. Kasan wannan babban karatu ne, mu ne muke iya zagin wani da laifin da wani ya yi. Wannan yana daga cikin rashin adalcin da mutane suke yi wani lokaci ma har da sunan addini. Karka yadda ka zargi wani ɗan adam da laifin da wani ya aikata. Kuma tun da kai ba za ka ɗauki laifina ba, ni ba zan ɗauki naka laifin ba. Menene damuwarka da laifina bayan kana da naka? Ka damu da naka laifin mana. Laifin da ya dame ka shine wanda nake yi da ya zama zalunci ne a gare ka. Laifin da nake yi wanda ya zama mai zalunci ne a kanka, ina cutanka. Wallahi ba don cewa abin da ake yi na zalunci a ƙasan nan ya shafe mu ba, ba za mu yi magana a kai ba, ba ruwanmu. To amma ƙasar da ake lalatawa ana rusa goban 'ya'yanmu da jikokinmu ne. Su ake hanawa ilimi, su ake hanawa kiwon lafiya, su ake hana jin daɗi da walwala. A wannan watan mutum nawa suka mutu, 'yan gudun hijira da suke nema su tsallaka Turai daga Najeriya? Me yasa suke gudu da ƙasarsu? Me yasa mutum zai ƙware ya zama likita a Najeriya ya gudu ya bar Najeriya ya tafi wata ƙasa? Me yasa za a ce likitocin Najeriya su suka fi yawa a duk duniya, su suka fi yawa barin ƙasarsu su tafi wani waje? Me yasa? Me yasa ba za a gyara ƙasar nan ba? Shi yasa muke magana. Kuma daɗin abin, mu ba muna attack ga wani mutum guda ɗaya mu ce wai shine damuwar. A'a, mu zaluncin muke faɗa da shi. Wanda ya ji haushi matsalar shi ce. Wanda ya ji haushin me yasa muke cewa a gyara Najeriya shi ke da matsala, mu ba mu da matsala. Mu harkanmu muke yi, cewa muke a daina kashe ɗan adam, cewa muke a daina wawura dukiyar ƙasa, cewa muke a daina lalata goban 'yan ƙasa, cewa muke a daina rashin adalci a gudanar da mulki, cewa muke a yi 'yar buɗe a gudanar da mulkin ƙasa. Wanda ya ce baya son wannan, to shi ke da matsala, domin ba shi da abin da zai iya yi na ya rufe bakinmu. Magana dole mu yi magana. Illa iyaka in ka toshe wannan kafar, za mu buɗe waccan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu dace. Don haka sai ya ce:
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Wa Laisa lil insani illa ma sa'a, kuma mutum ba zai samu wani abu ba a wajen Allah illa ma sa'a, sai abin da ya yi ƙoƙari a kan shi. Wannan karka tsaya ma kana maganar wai sai an je lahira. Wallahi ko a nan duniya mutum ƙwazansa, duk da cewa a ƙasar nan ne ake nema a tauye ƙwazon masu ƙwazo. Mutum ya yi ƙwazo ya fito da first class degree, mutum ya yi ƙwazo ya yi masters with merit, mutum ya yi ƙwazo ya zama yana da PhD, mutum ya yi ƙwazo ya zama yana professor, yana karantarwa a jami'a. Amma ka ga wani yaro ƙanƙani bai da kyakkyawar result a secondary school ko a digiri, saboda kawai an ɗaure masa gindi a cikin gwamnati, yana ɗiban dukiya ta fitar hankali, yana wasa da dukiyar ƙasa. A je biki ka ga mutane suna manna dala, suna manna naira. In ba a Najeriya ba, ina ne ake watsi da dukiyar ƙasa haka? Wanda yake da amanar dukiyar ƙasa a hannunsa baya jin kunyar ya zo ya yi facaka da dukiyar al'umma a gaban jama'a, ba gonar kakansa ya sayar ba. Don haka sai mun dawo mun koma ka'idar wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Mutum bayi da damar ya samu riba sai ta abin da ya aikata, sai ta ƙwazon shi. Masu ƙwazo su ci nasara a ƙasa, ƙasa ta ginu kenan. Rago malalaci ya koma gefe. Ba kawai rago malalaci don ya iya gulma ya je can ya tsuguna ya zagi wannan, ya je can ya tsuguna ya zagi wancan, sai a buɗa masa dukiyar ƙasa ya dinga wacaka da ita ba. A'a, na faɗa na sake faɗa, ko yau na faɗa a wajen taron da nake gaya muku. Na ce Najeriya ba za ta ci gaba ba, ba za ta zauna lafiya ba, sai an samu daidaito a abubuwa biyu: reward and punishment, sakamako da azaba da ukuba. Wanda ya karya dokar ƙasa babu wani abu da zai kare shi. Kasancewarsa ya taɓa mulki ko ya taɓa zama a ofis ko ya taɓa kaza ko ya yi kaza, ba zai ba shi kariya ba. Kwanan nan aka yi a Ingila, wacce ta muku mulkin mallaka. Prime Minister Ingila lokacin corona, doka ba ta ba shi damar ya tara mutane a yi biki a gidan gwamnati ana kulle ba, ya je ya yi. Aka nuna masa cewa Ingila ba ta da dokoki biyu, na talaka daban, na masu mulki daban. Ingila dokoki ɗaya take da shi. Da mai mulki da talaka dukkansu suna ƙarƙashin dokar ƙasa. Duk wanda ya karya dokar ƙasa, komai girman shi, sai an karya shi. To sai ran da muka kai ga wannan, ƙasa za ta ci gaba. Sannan haka reward, ladan aikinka, ladan ƙwazonka na karatu. Ƙasashen da suka ci gaba, abin da kake buƙata ka samu aikin gwamnati ko ka samu aiki a wani kamfani ko ka samu aiki a wani kaza, ba wa ka sani ba ne, 'yan uwa. Maganar ita ce ka nemo ƙwarewa, ka yi ƙoƙari, ka yi karatu, ka samu ƙwarewa. Haka muke tafiya yanzu. Yaya ɗan talaka zai yi wahala a sayar da gonar kakan shi, a sayar da gidansu na gado, a haɗa da bashi da wahala da wane ne, ya je ya yi wo digiri, kuma ya zo yana neman aiki ya rasa? Ha?
Kafin ya gama karatu ma.
Wani kafin ya gama karatu an ba shi appointment, an fara biyan shi da sauran da kuɗin al'umma zai karasa karatu. Scholarship da ake bayarwa, kuɗin ka je ka yi karatu da ake warewa a ƙasa don a bawa marasa ƙarfi, 'ya'yan manya ake bawa scholarship. Wai a wanki guna da manta, a ƙara wa masu ƙarfi ƙarfi, a ƙara danne Marasa ƙarfi. Har yanzu a Najeriya an rushe tsarin nan da ake da shi na kasa al'umma gida uku: high class, middle class, low class. Yanzu babu wannan a Najeriya. You are either with them or with us. Ko dai kana high class ne ko kuma kana cikinmu. Ayyuhan nasu, wanda faɗa haka sai mutane su yi dariya. Wato so ake wai a kore ni daga cikin jama'ata, sai an komar da ni can. Eh, ba na ciki. Kaga malam ma ya koran ba notice haka kawai ku kore ni daga gidanmu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa mu gama lafiya. Saboda haka kiran nan da muke yi na a gyara Najeriya, wallahi ba da wasa muke yi ba. Shi yasa ba level of intimidation da zai hana mu yi. Try it and see. Go on, try it. Do it and see. We gonna absorb it. Ba wata magana a ciki, magana ce ta a gyara ƙasa. Allah ya sa mu dace. Saboda haka, wa an laisa lil insani illa ma sa'a, dan adam bayi da abin da zai samu sai abin da ya aikata, sai ƙoƙarin da ya yi. Haka lahira take. Ba maganar wai ka zo ka dinga kuri ba ne, ai mu ne, mu ne. In ka zo ka ji karatuttukan mutane, zai ga mutum in yana kurin nan sai ka ɗauka cewa har ma ya je lahirar an buɗa masa ya ga gidan aljannar da yake ciki, kuma har ya gano gidan wutan da kai kake ciki. Sai ga yana, ai ku yan kaza ne, ai mu yan kaza ne. Come on, dan kaza kazan me? Ha? Ka dawo ka nutsu. Wa an laisa lil insani illa ma sa'a. Yanzu maganar ka dinga gaya mana kai dan kaza ne, kai dan kaza ne, duk bata taso ba. Duk mun gane na lie, ƙaryata wallahi. Mun gan ku yanda kuke yi kokuwa a gidan gwamnati, ba haka ba ne? Saboda haka maganar ita ce, show me your deeds, that's all. Nuna mana aikinka, me kake yi? Ku 'yan kaza ɗin, me kuke yi? Wa anna sa'ayahu.
وأن سعيه سوف يرى.
Wa anna sa'ayahu sawfa yura. Kuma wallahi lallai aikinsa da sannu za a nuna masa. Akwai kira'ar saufa yara, wato zai ga aikin nasa. Babu wani wanda zai ɗau laifin wani, kuma mutum aikinsa ne zai gani. Shi yasa ƙa'idar musulunci ba wahala ba ce da ita. Ƙulimalu, kawai ku yi aiki. Fasayarallahu amalakum, Allah zai ga aikinku. Ha? Ba fa irin kar ka ɗauka shi ma za a masa irin ta gwamna ne, a ɓoye wani a kawo masa wani, sai abin da aka kawo masa zai gani. Ai abin da yake ɓata gwamnatocinmu kenan. Tsarin gudanar da gwamnati ya ɗan buɗawa ma'aikacin gwamnati yana iya ɓoye wani information, wani bayani na gudanar da gwamnati. Ka je ka nemi fansho ɗinka ka gani. A Najeriya ne za ka gama aiki ka shekara 30 kana aiki ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ka yi ritaya, ka je ka zo kana neman fanshon ɗinka, wai in ka je sai a ce maka fayil ɗin yayi me? Yayi me? Ban ji ba. Ya ɓata. A ina ya ɓata? A hannun wa? Ba a ajiye ma'aikaci domin kulawa da fayil ɗin nan ba ne? Negligence ya faru a ofis kenan in fayil ya ɓata. Fayil ɗin gwamnati ya ɓata, kuma ma'aikacin da ya kamata ya kula da wannan fayil ɗin kuma ya ci gaba da karɓan albashi, ba wanda zai tambaye shi, kuma ku ce ƙasa tana tafiya daidai?
Sai an dawo an gyara waɗannan abubuwa, ƙasa za ta tafi daidai. Me zai hana mutum, colleague ɗinka ne wanda yake sama da kai a aikin gwamnati, kana tafiya, kana tafiya, kaga ya yi ritaya, kuka haɗu da shi kaga ya je me, ranka ya ɗaya, me ya faru ne? Ce wallahi har yanzu ba a ga fayil ɗina ba, ban fara karɓan fanjo ba. To kai yanzu za ka iya bacci? Za ka yi tunanin to yanzu kai ma an kai ritaya haka za a yi? To gobe sai ka ji an ma waya kuma an ce maka don Allah ana so kwangilan nan ka canja score domin mu ya zama mu muka ci kwangilar, za a baka miliyan kaza. Sai ka yi tunanin ogana fa ya je mai da ya ritaya, ni ma ya kamata in ɗauki darasi daga nan, ni ma in karɓa in je in sai gida, kar in je mai in na yi ritaya. Ba da haka ake promoting corruption ba. Yaya za a ce babu adalci ga ma'aikaci yana aiki, in ya bar aiki babu adalci, kuma ka ce kana faɗa da corruption? Kana promoting corruption dai. Don haka wa anna sa'ayahu sawfa yura. Allah ya ce qul imalu fa sayarallahu amalakum, ku yi aiki, Allah zai ga aikinku. Shi ganinsa ba sai wani ya kawo masa report ba. Wa rasuluhu, manzansa ma zai gode wa aikinku, zai yaba muku a lokacin da yana da rai. Menene dalilin kawo manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a nan? Ni da kai mun yi imani, bal imani baya cika sai mun yadda Allah ne kadai ke ba da ladan aiki. To amma me yasa ana maganan aikinka sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Wannan ihtimaman bi sha'anihi ne, domin a nuna maka matsayinsa. Matsayin manzon Allah ya wuce wasa. Saboda haka in ka ji wani yana cewa manzon Allah ɗin me, manzon Allah bai isa ba, manzon Allah ba za a ba na bukatan shi, manzon Allah. To saura kuma yanzu wani zai zo ya ce wai na ce da wai da wane kenan nake, ina ruwa na da ni, ban san wani wane ba fa, ni kawai na karatu na ne. Idan ka ga ya faɗo ta kanka kuma ka ba wa kanka, wannan matsalar ka ce. In ka ba wa malamin ka, wannan matsalar ka ce, ba matsala ta bace. In ka yi zagi kuma, to bismillah, daman abin da ka mallaka kenan. Iya abin da aka koya maka daga gidanku, iyayenka ka tashi ka gansu suna ashar, da aka yau dole ka yi. Malaminka ya koya maka zage-zage, da aka dole ka yi. Tsinuwa da zage-zage mu ba mu iya ba. Shi yasa nake koya wa 'ya'yana da wanda duk ya yadda da ni, duk wanda ya zagen karkara ma mu na kai a zagen yanzu. Da ka izaginka iya iyawarka. Fatan da nake yi, in ka yi ne a matsayin ibada, ka zage ni a matsayin ibada, to Allah ya karɓi wannan ibadar, ya baka lada ka zagi Nura, ya baka firdausi saboda ka zagi Nura. Fata na kenan. Ni bana so ka shiga wuta, ko zagi na kai, wallahi bana so ka shiga wuta. Ni na fi so aljanna ta cika inda za ta cika. Da Allah zai yadda da addu'a ta, to sai ya fasa cika jahannama da ya ce la'amla anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in, ya ce la'amla anna aljannata, inda zai yadda da addu'a ta dan ka shiga. Ina so kowa ya shiga aljanna ne dan nima in shiga. Allah ya sa mu shiga aljanna. Dan haka Allah ya kawo manzan Allah ihtimaman bi sha'anihi wal mu'minuna, da mu'minai. Wannan kuma domin a ladabtar da ku muminai, a koya muku abin da ya kamata. Duk wanda ya aikin kirki, tsabar imanin ka ce za ta sa ka yi ba aikin nashi. Amma ka zauna mutum yana aikin kirki shekara da shekaru, wai sai ka ƙirga ya taɓa yin kuskure so bakwai. Ka ji mutum ya ce ma shekara 10 ya yi kuskure so 10 ko so 7.
Amma wani lahira dan aljanna.
Ma'aunin lahira fa dan aljanna ne. To kai wani irin rashin adalci ne yasa zaka sa shi a wuta? Shedan ya jibance ka kenan. Ina fata ana fahimta. A ma'aunin Allah, duk wanda ya yi aiki na alheri, to Allah ba rusa aikin alherin yake yi ya ƙi karɓa ba, sai in mutum ya ɓata da kanshi. Sai Allah ya karɓi aikin in ka yi na ba daidai ba, kuma sai ya karɓa, sai ya zo ya auna. Ka duba fa, Allah yana da ikon duk duniya ya samu a wuta, ba wanda ya isa ya ce dan me. To me yasa ya sa mana ma'auni? Saboda adalci. Da aka kai ma ka zama mai adalci dan ka zauna lafiya, ba wai dan ni in zauna lafiya ba. Da ka wasa turadduna ila alimil gaibi, sannan za a mai da ku wajen masanin gaibi. Shi Allah ya san gaibi, in kun yi ma ya sani, in ba ku yi ba ma ya sani. Mala'ikun da ya sa in sun rubuta daidai ya sani, kuma daidai din suke rubutawa, domin su la ya suna Allah ma amarahum wa shahada, kuma ya ballantana abin da yake sarari. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, sai ya ba ku labarin abin da kuke aikatawa. Ai fa yujzikum bihi, ma'ana zai sakanta muku da shi, zai sakanta muku. To shi yasa a nan tabaraka wa ta'ala ya ce wa an laysa lil insan illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma me yujza'ul. Har lokaci yayi? Ba wuya a ce lokaci yayi. To Allah ya sa mu gama lafiya. Idan mun zo za mu ga menene sakamako cikakke da Allah zai ba wa bayinsa. Muna fatan Allah ya saka wa kowa da alheri. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu gama lafiya. Allah ya sa mu yi abin da ya dace. Liman, a mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
الله لا إله إلا